أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu da saduwa a wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe a wannan mako. To a yau, ko in ce a wannan mako, shirin namu ya canja salo sabida wasu dalilai. Ma'ana wannan shirin yana ɗauke da kamar abin da za mu kira mai da martani ga dangane da abin da Wahabiyawan Najeriya ƙarƙashin jagoransu ya yi bayani a kai dangane da abin da ya faru ga 'yan uwa musulmi 'yan Shi'a tsakanin, ko kuma abin da sojoji suka yi 'yan uwa musulmi 'yan Shi'a a Najeriya, wanda babban baƙonmu shi zai tashi da wayannan abubuwa ɗin, wato Hujjatul Islam Muslimin Malam Mustapha Muhammad. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so jin wani bayani dangane da jan hankalin masu kallon mu dangane da abin da za a yi bayani a kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Abdullahi, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda aka ji daga bakin mai gabatarwa cewa kafin mu shiga kan abin da ya tara mu shi wannan barnamij ɗin namu na yau, za mu so mu ɗan ja hankalin su masu kallo dangane da muhimmancin ƙila maganganun da za a yi. Wala Allah cikin daren nan mu iya kammala, wani Allah ƙila sai wani sati mai zuwa. Har kullum shi ɗan adam yana buƙatar sa hankali a tafiyar shi, saboda muhimmancin hankali. Shi wannan hankalin shi ne ke nuna mutum daidai da abin da ba daidai ba. Yawa, to duk lokacin da mutum ya rasa wannan ɓangaren na hankali, to za ka same shi ba abin da yake aikata illa san rai da duk komi ya taso mashi. To saboda babu hankali ko kuma ba zai iya ɗauka hankali ya aza abin da yake ba bisa mizanin hankali, to za ka ga an samu matsala. To ma damar shi wannan maganganun da za mu yi, ko kuma gaba ɗaya ma idan muka dibi madarasa ta Ahlul Baiti, za mu ga abubuwan da ta ɗore da shi kenan. Sannan ita gaba ɗaya wannan tafiya za ka ga cewa wani abu ne wanda wato gaba ɗaya addini ya ɗoru bisa hankali ne. Saɓanin wasu wanda suka tafi suna cewa shari'a saɓanin hankali. Wannan ba daidai ba ne kuma kuskure ne. Saboda idan muka yi la'akari da irin muhimmancin da Allah Ta'ala ya ta ba hankali a cikin Alƙur'ani, ba ku tunani, ba ku wane ne, ba ku wane ne, afala ta'qilun, afala yatadabbarun, ulul albab, ga sunan da yawa, wurare da yawa a cikin Alƙur'ani wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗauko wannan ne a matsayin mizani wanda da shi ne al'umma zai hukunta su. To duk lokacin da ya kasance mutum ya kasa aje hankali, to dole ne tafiya shi gaba ɗaya za ta koma bisa ba daidai ba. To idan tafiya ta koma bisa ba daidai ba kuma, to shi kenan komai ya lalace. Ba zai yiwu ka bi addini ba yadda ya kamata, sannan rayuwarka ta duniya ma ba za ka iya gina ta ba. Shi yasa da Allah Ta'ala ya tashi, wato kamar me za mu ce a cikin Alkur'ani, da ya tashi tuhumar mutane waɗanda su duniya kawai sani, sai ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Wato a rayuwar duniyar ma zahiran ta kawai suka sani.
Saboda babu hankali.
Saboda babu hankali. Zahirin rayuwar duniya kawai suka sani, saboda ba san baɗinin ta ba. Wato suna tafiya bisa zahiri ne. To duk mai tafiya bisa zahiri irin waɗannan abubuwan, to zaka same shi ɗarkaniya kala kala.
Wannan gaskiya.
To saboda muhimmancin hankali, akwai wasu 'yan ruwayoyi da za mu so mu yi ishara gare su, ya kasance wato wa'azi ne a gare ni da kai da kuma sauran su al'umma waɗanda suke kallon mu. Daga cikin muhimmancin hankali, Yawa, to wannan za mu karanta wato Alkafi Littafin Alkafi wanda juz'i na ɗaya ne, sannan kuma na shi abin nan a babi na hankali da kuma ilimi da tauhidi da hujja.
Ko za a nuna mana littafin kafin?
Shine wannan babin na farko ya ƙunsa.
Shine dai abin da wannan mujalladin ya ƙunsa.
Yawa, shine abin da wannan Yawa, shi kuma abin nan ne, kamar yadda ka sani Kulaini ne Arrazi.
Sai dai marubucin kan.
Thiqatul Islam Abu Ja'far Muhammad Yaqub bin Ishaqa al-Kulaini Arrazi. Shine marubucin wannan littafi.
Haka ne. Kuma idan masu kallon mu za su iya, yana ɗaya daga cikin kutubul arba na mazhabin Ahlul Baiti.
Daga cikin Yawa. Yawa.
Akwai Alkafi, Man la yahdurul faqih da su huɗu da Alkafi, Man la yahdurul faqih,
Man la yahduru faqih, al-istihdar, To waɗannan su ne ya kasance littattafai waɗanda, amma duk ingancin su a wurin Shi'a ba littattafai ba ne waɗanda ake kiran su sahihai.
al-istibsar da Sahihai.
Mu a mazhabi na Ahlul Baiti ba mu da wani littafi da muke kira shi sahihi.
Haka.
Kamar yadda sunna suka tafi cewa Bukhari da Muslim da sauran wannan siyasa sita din dukkan su sahihai ne.
Daga Qur'ani sai
Daga Qur'ani sai su. To mu a mazhabin Ahlul Baiti ba mu da wannan, saboda duk abin da mutum zai ɗauka ya rubuta akwai ƙabiliya ta kuskure a cikin shi.
Gaskiya ne.
To don haka babu wani abin nan Yawa.
sahihi ko inganci.
To a cikin wannan ruwaya an samo ruwaya daga Abi Jafar alaihi salam, yana cewa qala, wato ba sai na karanta shi isnadin ruwaya din ba. Yana cewa qala lamma khalaqa Allahu al-aqla istanṭaqahu. Imam Jafar yana cewa wato lokacin da Allah ta'ala ya halicci hankali, sai ya magana da hankalin saboda muhimmancin shi. Sai yake cewa mi summa qala lahu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma hankalin aqbil fa aqbala. Wato kamar umarni ne Allah ta'ala ya ba hankali ya karɓa, sai kuma hankalin sai ya karɓa. Ka gani? Summa qala lahu, sai Allah ta'ala ya ce ma hankalin, ya sake ce ma hankalin adbir fa adbara.
Hankali.
Wato ka juya, sai kuma ya juya din.
Da farko ya ce aqbil, kamar ya fuskanto shi ko ya taho.
Yawa. Ka fuskanto ko ka zo. A zahirin yadda ya kamata ya zama Hausa ba. Zo.
Yadda dai za a fahimta ma'anarsa.
Yawa. Zo, haka Allah ta'ala ya ce ma hankali. Sai hankalin kuma sai ya zo, sai ya ce tafi.
Sai kuma
Sai kuma ya tafi. Sai Allah ta'ala sai ya ce mi wa izzati wa jalali ma khalaqtu khalqan huwa ahabbu ilayya minka. Saboda girman
Ya rantse da girmansa.
Ya rantse da girman shi da jalala shi, ya rantse da girman shi da jalala shi.
Shi subhanahu wa ta'ala.
Jalla sha'anu. Bai halicci wani abu da ya fi so ba irin hankali. Wato shi yasa har kullum idan ɗan adam ya sa hankali ya gabatar da abu cikin hankali, to za ka samu ba a samun kuskure, sai dai kam in jarabawa ta zo daga Allah subhanahu wataala.
Gaskiya.
In dai aka auna abu aka aza shi bisa hankali, to babu matsala. Ba za a samu matsala.
Indai an yi aiki da hankali a cikin abu.
In dai an yi aiki da hankali.
Haka.
In dai an sa hankali a cikin abu, to ba za a samu matsala ba.
Gaskiya.
To wannan sai Allah ta'ala ya ci gaba mi wala akmaltuka illa fi uhibbu ma amma inni iyyaka amuru wa iyyaka anha. Allah ta'ala yana cewa
Ya ci gaba da cewa haka.
Ya ci gaba da cewa ya kammala. Wato duk mutumin da ya kasance yana da kammala ta hankali, to shine yake cikin masoya Allah, cikin abin da Allah ɗin yake so. Sai ya ce mi ni na yi hani da kai zan yi hani da kuma kai zan yi mi zan ba da umarni. Duk umarnin da Allah ta'ala zai ba da da hanin da zai ba da bisa hankali ne, mizani na ma'auni na hankali zai ɗora shi.
Haka.
To kaga masu cewa shari'a saɓanin hankali, to wannan wani abu ne daban.
Lallai ya saba wannan hadisi.
Saboda shari'a ita Allah ce.
Gaskiya.
To idan ya kasance Allah subhanahu wata'ala ya ce da shi zai hukunci, da shi kuma zai hani, Umarnin shi daga hankali ne, hanin shi daga hankali ne.
Eh.
To ya zaka kuma ka zo ka ce shari'a saɓanin hankali ce?
Abu ne wanda ba zai hankali ba zai ɗauka ba.
Kaga hankali ba zai ɗauka ba.
Gaskiya.
Sai ya ci gaba da cewa wa iyaka usibu wa iyaka uaqibu.
Mm.
Da shi wannan hankalin da shi wannan hankalin zai ba da lada ko zai ba da sakamako mai kyau da kuma shi zai kama mutum, zai mutum iƙaba ko azaba.
Mm. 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 Mai kyau da kuma kishi. Haka.
Saboda mi? Saboda rashin aza mutum, saboda mutum rashin aza kanshi bisa hankali.
Mhm.
Saboda Allah ta'ala ce
Ma'ana za a yi masa hukunci ko kuma za a yi ba shi lada da alhaki daidai yanda hankalinsa zai fahimta.
yawwa, yawwa, daidai yadda hankalin shi yake, daidai yadda hankulan mu suke, to abin da Allah subhanahu wata'ala zai hukunci da shi.
Zai fahimta. Mm. Shi akan kan mutum sai ya yi sasa an masa adalci.
Yawwa,
Ba a yi abin da ya saɓa wa hankali ba.
yawwa, duk abin da Allah ta'ala zai ba mu ranar alkiyama na hukunci, to ya dace da hankalinmu kuma gwargwadon hankalinmu ne.
Mm. Haka.
To ka gani ko? To wannan daga cikin abin da muke jawo hankalin mutane da shi kenan, su fahimta cewa hankali yana da muhimmanci.
Mm.
Kar mutum ya mu tsaya mutane suna wasa da hankalinmu a cikin addinin nan, wanda a zahiri kana kallon mutanen nan ba daidai suke ba.
Gaskiya.
Amma za su zo su jawo maka aya da hadisi da ƙur'ani da wane ne da wane da ra'ayinsu, su gwama su ce maka ka bi.
Wanda ya saɓa wa hankalin mutum.
Ya saba ma hankalin.
Amma kasantuwa an ɗaura mutum da cewa shari'a saɓanin hankali shi kenan.
Yau saɓanin hankali shikenan.
Sai a ji hankali sai ya ɗauki abin da aka ba shi.
Ga wani hadisin daga Abi Abdullah,
Mm. Duk dai a cikin Kafi ne.
duk dai a cikin Kafi ɗin nan, yake cewa ƙala shi Imam Sadiq, ƙultu lahu mal aqlu.
Mm. Mm.
Wannan daga cikin almajiran ne suke tambaya, ashab na Imam suke tambaya Imam.
Na'am. Suke tambayan Imam. Mm.
Ƙala ƙultu lahu mal aqlu, menene hankali?
Mm. Mm.
Yake tambaya Imam.
Mm.
Ƙala, sai Imam ya ce ma ubida bihir rahmanu,
Mm.
ma ubida bihir rahmanu. Me ke hankali? Wato abin da ake
Bauta wa Allah ne.
bauta ma Allah da shi. Duk abin da ake bauta ma Allah da shi da hankali, da hankali ne ake bauta ma Allah.
Mm.
Idan ya kasance babu hankali, to babu bauta Allah ciki, zai zama ɗarkaniya ce.
Haka.
Saboda ai rashin hankali ne Iblis ya sanya ya faɗa inda ya kai, ya jefa mu cikin wannan musibai waɗanda suka bi shi.
Mm. Haka.
To shikenan, sai kuma suke ƙara tambaya, sai Imam Sadiq yake cewa ƙultu, shi almajirin Imam Sadiq yake cewa fallazi kana fihi Mu'awiyata.
Mm. Mm. Mhm.
To shi ko saboda ai ka san Mu'awiya ana cewa mutum ne wanda yake da kaifin hankali, ya ƙware wurin yaudarar mutane da kaza da kaza.
Mm.
To sai ya ce to Mu'awiya fa shi ko menene da shi? Saboda an ce idan an ce da hankali ne, hankali shine abin da ake bauta ma Allah da shi.
Yake bauta.
To shi ko abin da Allah ya ba Mu'awiya ba,
Mm. Haka.
shi ko me wannan? Sai Imam sai ya ce tilkal nukara'u tilka shaytanatu wa hiya shabihatun bil aqli wa laysat bil aqli.
Mm. Mm.
Wannan shaidana ce,
Mm.
shaidanci ne tattare da shi, wani abu ne wanda ya kama da hankali amma ba hankali ba. To abin da ya kamata mutane su fahimta shine cewa lokacin da mutum ya zo
Mm. Mm.
yana wasa da hankalin mutane, ko kana ganin shi yana da kaifin basira ko wani abu, to ka tsaya ka auza bisa ma'auni.
Mm. Haka.
Tana yiwa wannan abu ne
Mm. Ba hankalin ba ne, wani abu ne mai kama da hankali.
wani abu ne mai hankali da hankali, wani abu ne mai kama da hankali.
Wanda in aka ɗauko shi aka auna da hankali, hankali zai kishiyanci wannan.
Yawa, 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 na'am.
Hankalin mutum ba zai ɗauka ba.
Idan muka tafi kuma
Mm. Sai dai a ƙarƙashin wane fasali ne ga wannan?
duka wannan yana cikin abin nan Kitabul Aql wal Jahd,
Mm. Shafi na?
a fasali na 1 a shafi na wannan. To yanzu dai mun kawo shafi na 26.
Mm.
Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammad bin Isa An Ibn Faddal an al-Hasan bin al-Jahmi qala, yake cewa sami'tu Rida alaihi salam yaqul.
Mm. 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 Mm.
Shi wannan ya ce ya ji Imamun Rida yana cewa
Imam Rida kenan? Mm.
sadiqu kulli imri'in aqluhu wa aduhu jahluhu.
Mm.
A gani? Wato in shi mutum in ka gan shi, wato in dai zai yi tarayya da hankali, to hankali ya zama abokin shi.
Mm. Mm. To.
Amma da zaran ya kauce ma hankali, to abokin tafiyar shi zai zama me? Maƙiyin shi, babban maƙiyin shi zai zama jahilci, jahilcin shi.
Mm.
Ɗaya daga cikin tafiyar da muke fuskanta kenan.
Subhanallah.
Idan mutum bai san abu ba, to shi kenan zai ƙi shi ya ƙi.
Yeah. Kawai babu shi.
Kawai babu shi.
Ko ba daidai ba ne.
Ko ba daidai ba ne, ko kuma ko daidai ne, saboda shi bai sani ba, ya zama ba daidai, ko da kuma an gaya mashi.
Ya zama ba daidai ba. Mm. Allah ya kiyashe.
Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da muka samu na shi magana kan hankali.
Mm.
Akwai wata ruwaya daga Imamu Ali alaihi salam, shi ma ƙari ne kan wannan.
Mm. Na'am.
Yake cewa habata Jabra'ilu alaihi salam ala Adama faƙala, lokacin da Jibrilu ya sauko,
Mm. Na'am. Bayan Annabi Adam ya sauko ƙasa kenan.
yawa ya zo ma Jibrilu, ya zo ma shi Annabi Adamu, yake ce mashi: ya Adamu, inni umirtu an ukhayyiraka wahidatan min thalathi.
Mhm. Mm.
An umarce shi da ya ba Adamu zaɓi daga cikin abubuwa guda uku.
Mhm. Ɗaya daga cikin abubuwa uku.
Fakhtarha wada ithnataini, faqala lahu Adamu alaihi salam: ya Jibril, wa mathalathu?
Mm.
Sai shi Annabi Adamu yake ce ma Jibrilu, to menene wannan abubuwan guda uku?
Mm. Mm.
Sai yake cewa al'aqalu, faqala al'aqalu wal haya'u wad dinu,
Mm.
hankali da kunya da addini.
Mm. Mm.
Faƙala Adamu alaihi salam, sai Annabi Adamu ya ce inni qad ikhtartu al-aqla.
Mm.
Sai shi Annabi Adamu ya ce ni na zaɓi hankali a cikin waɗannan uku.
Hankali a cikin uku. A cikin ma'ana ɓarɓashin addini, kunya da hankali, ya zaɓa hankali.
Yawwa, da kunya. Yawwa, ya zaɓi hankali, saboda idan mutum na da hankali duka zai tara waɗannan,
Gaskiya.
duka zai tara waɗannan. Sai mi faƙala
Mm.
sai Jabra'ilu yake cewa faƙala Jabra'ilu lil haya'i wad din insarifa wa da'ahu.
Mm. Mm.
Faƙala ya Jabra'ilu, inna umirna an nakuna ma'al aqli haythu kana.
Mm. Mm.
Qala fa ansha'akuma wa araja. Wato duka in ka kalli waɗannan maganganun za ka ga abun da wannan tattauna tsakanin Adamu da abun nan, wato bisa magana ce ta hankali.
Mm. Mm. Mm.
Hankali ya fi muhimmanci kan komi a bisa wannan tafiya.
Gaskiya. Mm.
Wannan wani abu ne kaɗan kenan daga cikin abin da za mu so mu karanta ma mutane dangane da jawo hankalinsu kan zama bisa hankalinsu da aiki da hankali,
Da aiki da hankali. Da auna komai bisa hankali.
da auna bisa hankali. Na'am.
Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi. To bayan wannan bayani da muka ji dangane da abin da ya shafi hankali daga ruwayoyi, to za mu zo ƙara jin cikakken bayani dangane da abin da za mu yi magana a kai na ma'ana dangane da abin da ya shafi abin da za mu saurara yanzu ko kuma za mu kalla yanzu.
Na'am.
Na raddi ga bisa ga maganganun shi wannan shugaba na Wahabiyawan Najeriya.
Na'am.
To, na'am. Eh.
Mai manyan malaman Ahlus Sunna ke cewa ne kan akasin na Zaria? Ga bayanin shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau.
Babu yadda ƙasa za ta zauna lafiya alhalin a zagi matan manzon Allah. Don Allah, wanda ya zagi matan manzon Allah ba annabi yake zagi ba? Wanda ya zagi Sayyidina Abubakar ba annabi yake zagi ba? Saboda haka muna ƙara kira ga gwamnati.
Dole a ɗauka dukkan mataki. Gwamnan Kaduna, Allah ya sa da alkhairi, shi ma Malam Nasiru El Rufai ya yi jawabi kuma ya faɗi matsayin gwamnatin jihar Kaduna da irin yadda abin ya faru. Duk wanda ya saurara ya san cewa gwamnati ce ta yi sakaci ga hakkin masu haƙƙi, ba ba su haƙƙi ba. Saboda haka ku kuma Ahlus Sunna ku tashi, kamar yadda Sarkin Kano ya faɗi, wannan ƙasa ba ƙasa bace da za a riƙa zagin sahabbai ana shiru. Wallahi tallahi billahi, idan aka ci gaba da zagin sahabban manzon Allah da cin mutuncin matan manzon Allah, Allah kaɗai ya san masifan da ƙasar nan za ta ci gaba da fadawa. Kuma in dai shari'ar musulunci ake yi, to duk wanda suke wannan, ina kira ga 'yan ɗariƙan Tijjaniya da 'yan ɗariƙan Kadiriya da sauran 'yan ɗariƙu gaba ɗaya, ku fito ku yi wa'azi, ku nuna matsayin sabon manzon Allah shine gaskiya. Kada ku yadda mu samu cikakken haɗin kai da ku akan wannan. Kada ku yadda da zagin sabon manzon Allah. Kuma a kafa doka, duk mutumin da ya zagi sahabin manzon Allah ko ya zagi matan manzon Allah, a kama shi a yi mishi hukunci irin hukuncin da musulunci ya ce, in ya ce shi musulmi ne. In ko ba musulmi ba ne, to mu san cewa dama ba Yahude ne ko Kirista ne, kamar yadda Kiristoci suka ce dama ƴan uwansu ne. Dama shi amma asalinta daga Yahudanci ta fara. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ikon ɗaukan wannan mataki, a yi musu shari'a irin shari'ar musulunci. Hukuncin wanda ya zagi manzon Allah shine hukuncin wanda ya zagi matan manzon Allah, ya zagi ainihin wato sabon manzon Allah. Yan uwa musulmai, muna addu'a wannan ƙasa Allah ya zauna da ita lafiya. Allah ya ƙara sanya wa wannan shugaba namu albarka. Allah ya tsare shi, Allah ya shi mishi albarka.
To, masu kallon, mun saurari wannan jawabi na shugaban Wahabiyawan Najeriya. To, gafata malam, shi tashin farko kafin mu shiga cikin raddi din, shin su 'yan Shi'a suna da irin wannan ra'ayi na kafirta mutane?
To, shi wannan duk da kila ya kamata ita wannan tambayar ta zo daga ƙarshe. Amma kafin nan, kafin in ba da ansa wannan tambaya ɗin, za mu so mu ji cewa kamar yadda shi Balalau ya yi magana, Shek Balalau, za mu so mu ji cewa na farko ya yi magana cewa wanda ya zagi matar Annabi da khalifa na farko Abubakar, wato ya kamar ya zagi Annabi ne, wato hukuncin shi da wanda ya zagi Annabi. To, na farko za mu so mu ji cewa shin menene abin da yake zama yake mai da mutum musulmi?
Har ma ya fita daga musulunci.
Yawa, shin daga cikin cikamakon abin da zai sa mutum ya zama musulmi akwai maganar sahabbai ciki koko babu? Koko akwai maganar san matan manzan Allah koko babu? Saboda ya kamata mu bambance wannan. Idan muka iya samun wannan, to nan za mu iya hukunci. Za mu fara da abin nan, tunda mutanen nan sun riga an jarabce mu da sun shagaltar da mu daga bayanai, dole sai littafansu, wanda kowane lokaci an jarabce mu da difa'i kawai muke yi. Kullum difa'i muke yi, mu mun kasa ɗauko littafanmu mu tsaya mu makarantar da mutane ɗin su, kullum sai difa'i muke cikin littafansu. Amma za mu so mutane su diba a cikin wannan littafi da yake da suna Almilal wan Nahal na Shahrastani.
Shi ma na suna.
Eh, Shahrastani a cikin wannan littafi ya yi magana a babin farko wanda yake magana na kan almuslimu. A nan za mu gane cewa shin wai da gaske ne a cikin usul na addini akwai maganar sahabbai, sai akwai maganar son sahabbai, ko kuma shi daga cikin abin da zai fitar da kai a addini ko kuma abin da zai sa ka cika musulmi shine akwai son sahabbai?
Gaskiya.
Daga ciki akwai wata ruwaya mai tsawo wadda shahararriya ce, kusan tun mutane muna ƙanana mun sha karanta ta a cikin Arba'una Hadisi na Annawawi. Gashi abin da yake cewa, ba sai na karanto isnadin ba, lokacin da wani mutum ya zo, wato Jibrila, da lokacin da ya zo manzon Allah, wannan hadisi da ake magana, yake cewa waƙala shi Jibril kenan, ya Rasulallah, mal islam? Jibril yake cewa manzon Allah, menene musulunci? Faƙala, sai manzon Allah yake cewa, ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi. Na farko kenan.
Ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni manzan Allah ne.
Mm. Mm.
Duk wanda ya wannan abin nan mataki na farko ko?
Ya zama musulmi.
Wa an tuqima salata wa tu'ti zakata wa tasuma shahr ramadana
Mm. Mm. Mm.
wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila.
Wannan ban yi kuskure ba, hadisi na biyu kenan a cikin Arba'una Hadis an Umar aidan.
Yawa, a cikin arba'un ruwaya daga Umar bin Khattab.
Na'am. Inda yake cewa akhbirni anil Islam, akhbirni an.
Yawa, wannan ɗaya daga ciki, wato ka shaida da Allah ta'ala babu mun gaskiya da babu ta da gaskiya shi sai shi, kuma annabi manzon Allah ne.
Mm. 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 Mm.
Sannan wato wa anni rasulullahi, ni manzon Allah ne. Wa an tuqima salat, ka tsaye da sallah, wa tu'ti zakata, ka kuma ba da zakka, wa tasuma shahr ramadana, sannan ka yi azumin watan Ramadan, wa tahajjul bait, wa tahujjal baita in istata ilaihi sabila, sannan ka ziyarci ɗakin Allah idan mutum yana da hali.
Mm. Mm. Ba da zakka. Mm. Mm. Mhm. Shikenan. Addini ya tabbata.
Addini ya tabbata.
Kuma a cikin littattafansu ne.
Wannan littafin suna yawa,
Kuma tun muna ƙanana da ake karantar da mutane, ba inda aka kawo batun sahabbai a ciki.
ba inda aka wasu littafin wai maganar sahabbai. Sai yake ce mai qala sadaqta, sai shi Jibrilu yake ce manzon Allah lalle kai gaskiya.
Mm. Mm. Mm.
Thumma qala, sannan sai yake ce mashi mal imani, to me imani?
Mm.
Zaka ji sai ce qala alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah yake ce mai an tu'mina billahi wa mala'ikatihi, abin da ke imani kenan.
Mm. Mm. Haka.
Ka yi imani da Allah ta'ala da mala'ikun shi, wa kutubihi wa rusulihi, da littattafan da ya sabko mashi annabi da annabawan da suka gabace shi,
Da Allah. Mm. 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 Sa Taura, Injila, Zabura zuwa Ƙur'ani.
duka waɗannan wannan kutubus samawi.
Mm. Wa rusulihi, da kuma manzanni
Sai yake yawa da manzannin shi ɗin da ya aiko kafin mu imani da su,
kafin manzon rahama. Mm.
wal yawmil akhiri, da kuma ranar lahira, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, sannan kuma ka yi imani da lahira, ko ka yi imani da lahira,
Mm. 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 Ranar sakamako.
ranar sakamako kenan, kuma ka yi imani da ƙadara, da ƙaddara ta alkhairi da kuma sharri, da khair da shar,
Mm. Ma'ana mai kyau da mara kyau dai duk abin da ya samu mutum.
da abu mai yawa, ka yi imani da su
Haka. Cewa daga Allah ne.
cewa daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, kamar yadda yake cewa nan fa.
Mm. Haka.
Ka san maganar ƙaddara da sharri wani abu ne yawa, abin da dai nan yake magana.
A dama ai abin da ya shafi wannan littafin.
Sannan sai yake magana cewa qala sadaqta, sai yake shi Jibrilu yake cewa manzon Allah lalle kai gaskiya. Thumma qala mal ihsanu, qala alaihi salatu wassalam.
Mm.
To wannan ba da shi muke magana ba, amma duka mun yi magana kan yawa, mun yi magana kan yawa, ba abin da ya kawo magana sabi, tunda muna shigul kan waɗannan abubuwan musulunci da imani.
Mm. Abin da ya shafi ihsan ɗin, abin da ya shafi har zuwa ƙarshen hadisin dai ba abin da ya kawo batun sa. Mm. Kuma ƙarshen kamar hadisin ma ake cewa atakum yu'allimukum dinakum.
To ka gane ko?
Ya zo ne ya sanar da ku addinin ku shi mala'ika Jibril.
Tun da dama sun ga a farkon magana yana cewa ba su san shi ba, ba wani daga cikin sahabbai wanda ya san wannan mutumin.
Mm. Haka.
To kaga wannan tsakanin Jibrilu da manzon Allah sun nuna wa mutane kamar yadda wannan ruwaya ta zo cewa haƙiƙanin su ne musulmi.
Mm.
To ina maganar sahabbai take?
Kuma dai a cikin wannan Arba'un hadisin akwai hadisi na jin ko na takwas ne inda manzon rahama yake cewa umirtu an uqatilan nasa.
Yawa,
An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun abin.
ala ayyati halin za mu zo kan wannan. Daga ciki akwai irin waɗannan maganganun
Mm.
wanda za ka samu ka rasa me ke damun al'umma ne.
To kafin a shiga abin nan, kamar yadda muka ji abin da yake shigar da mutum musulunci, to kuma me yake fitar da shi daga musulunci ɗin?
Na. To kafin mu je nan shi ma za mu so mu karanta wannan ɗin da aka yi magana a cikin abin nan Sunanu Tirmizi.
Mm.
A cikin Sunanu Tirmizi shi ma dai duk littafi ne.
Cikin Sihahu Sitta dai na Ahli Sunna.
Yawa, yawa, al-imam Abi Isa Muhammad bin Isa bin Isa bin Sauratu Tirmizi,
Mm.
wanda yake Darul Kutub Dimishk, su suka yi bugun littafin, Siriya kenan.
Mm.
Akwai ruwaya wadda take magana cewa shi ma kan wannan magana ɗin, wannan ruwayar da ka kawo, ya ce a cikin babi na biyu, ma ja'a fi ƙaulin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk da shi ya rubuta sallallahu alaihi wa sallam wannan yankakken salatin, umirtu bi qatlihim hatta yaqulu la ilaha illallah wa qimus salata.
Mm. Mm. Alaihi wasallam. Mm. Mhm.
Nan yake magana cewa hadisi ne haddasana Sa'id bin Yaqub at-Tal, wannan dai isnadi ne, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun shaida babu abun bautawa ko babu sarki ko babu hukuma sai da Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasulu, kuma cewa shi manzon Allah ne, shi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Da yaƙi mutane. Bawansa ne kuma manzo. Wasallam.
Wata ruwaya kuma ma ja'a fi bunyal islam ala khams, yake cewa shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa saumin Ramadan wa hajjil baiti.
Mm. Okay. Mm. Duk dai musulunci akan wannan ya ɗoru.
Ruwa irin ruwaya da makaranta a cikin Shahrastani ba sahabbai,
Mm. Babu kuma iyalan Manzon Allah. Matan Manzon Allah.
babu matan manzon Allah. Su ma kila ahlul baitin kana iya cewa nan babu, amma za mu tabbatar maka da cewa ya suke. Nan kuma shi ma Umar bin Khattab ne yake kana inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ja'a rajulun shadid, shi ma dai wancan hadisi ne da muke karantawa.
Mm. Mm.
An tu'minu billahi, yake ce mashi ya Muhammad mal iman, yake cewa ya manzon Allah menene imani?
Mm. Mm.
Qala an tu'minu billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar wa khair wal qadar khairihi wa sharrihi.
Mm. Wa tu'minu bil qadar. Mm.
Famal islamu shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqamis salati wa ita'iz zakat wa hajjul bait wa sawmin Ramadan.
Mm.
Shine abin da muka karanta yanzu dai ga hadisai, ga wani a cikin Shahrastani al-Milal wan Nahal, ga wani a cikin Tirmizi, ga kuma duk hadisan nan suna magana kan mi?
Mm. Mm.
Suna magana kan imani da musulunci. Wato idan mutum ya fita daga wannan da'irar, shi da ya fita daga mi?
Mm.
Da'irar musulunci da imani.
Haka.
Duk wani abu saɓanin wannan to juz'iyat ne, ba ya fitar shi daga cikin musulunci,
Gaskiya.
baya fitar da mutum daga cikin musulunci ko misƙala zarratin.
Mm.
Shi ma dai ma ja'a fi idafatil fara'idi ila al-iman a cikin dai Tirmizi din sai ce daga Qais
A cikin dai Tirmidhi ne. Mm.
yayi magana kan Abdul Qais, shi ma yana cewa manzon Allah yana cewa inna hadha hayya
Mm. Mm. Mm.
min Rabi'a walasna nasul ilayka illa fi shahr haram famarna bi shay'in ta'khudhuhu anka wa nad'u ilayhi min wara'ana faqala amarakum bi arba al-imanu billahi thumma fassaraha lahum.
Mm. Mm. Mm.
Sai shi manzon Allah sai duk wato irin wancan hadisin ne, sai manzon Allah sai ya fassara musu menene imani da Allah din.
Eh. Mm.
Sai yake cewa shahadatu Allah ilaha illallah wa anni rasulullahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa an tu'addu khumsa ma ganimtu.
Mm. A cikin Tirmidhi ɗin kuma.
A cikin Tirmizi wannan ƙari ne khumsi da ya shigo,
Mm.
wanda su wahabiya ma yanzu ba su ba da khumsi,
Da yawa ba san da shi ba.
ba ma wahabiya ba kawai, har duniyar sunna ma gaba ɗaya duniyar sunna
Kuma shi yake tabbatar da Islam mutum, musuluncin mutum.
shi yake tabbatar da Islam. Kamar yadda wannan ruwa da an aje wannan an tafi wani abu.
An ajiye wannan an tafi wani abu daban.
To sai mu ce ma Sheikh Balalau, ina ka samu cewa sahabbai, mu ɗauka ma ana zagi, la samaha Allah, abu Allah sauƙi, mu ɗauka cewa ana zagi, ina zagin sahabbai ya fitar da mutane daga musulunci? A ina ka samu? A ina ka samu wannan? Sannan sai ya yi kira zuwa ga hukuma da ta tashi tsaye don ɗaukar mataki. Wace hukuma? Hukumar Najeriya da bata yadda ma da addini ba, to wani mataki za su ɗauka?
Su fa ita wannan gwamnati, hukuma, kwata-kwata ba ruwanta da addinin musulunci. Ba ma addini, duk ma abin da yake sunan shi addini ba ruwanta da shi.
Gaskiya.
To muna son Balalau ya kawo mu bayani wacce hukuma yake kira da ita.
Kowa ya je abin da ya ga dama.
A dai tsarin dokar Najeriya ba abin da ya haɗa ta da addini, bale magana manzon Allah, bale magana sahabi. To wace hukuma yake kira zuwa gare ta?
Gaskiya.
Sannan daga cikin maganin shi ya ce gwamnati ita ce ta yi sakaci ga barin haƙƙin masu haƙƙi, ba a ba su haƙƙi ba. Wani irin sakaci? Wannan shi ma muna kiran su zuwa ga tashar su ta Manara su fito su yi ma mutane wannan bayanin, wani irin haƙƙi ne suke da shi. Su fito su yi mamu magana a kan tsarin Najeriya wanda ya ba su haƙƙi na kare sahabbai. Muna jiran su.
Haka.
Kuma yake cewa kamar yadda sarkin Kano yake cewa wannan ƙasa ba ƙasa ba ce wacce aka za a riƙa zagin sahabbai ana yin shiru.
Mm.
Shi da sarkin Kano gaba ɗaya sai mu tambaye su, na gwamnatin Najeriya, kamar yadda muka tambayi Bala Lau.
Mm.
Gwamnatin Najeriya bisa mita azu. Shin a tsarin gwamnatin Najeriya akwai abin da yake sunan shi sahabi ko kare sahabbai?
Gaskiya.
Na wani abin nan labari lokacin waƙe a Abacha da aka ce an kama wasu 'yan uwa. 'Yan wahabiya sun kai su ƙara, aka ce DPO ya ce me ake, suka ce suna zagin sahabbai. DPO ya sa aka kamo 'yan uwa, aka kawo yanzu ya ce ina sahabbai, a kawo sahabbai. Aka ce ai sahabbai sun mutu, ya ce ku tashi ku ban mu. To ka gani shi wannan kira to tsarin Najeriya kenan.
Tsarin Najeriya kenan. Shi kuma tsarin Najeriya yake kariya.
Shi kuma tsarin Najeriya yake kariya. Tsarin Najeriya yake kariya. Sannan kuma wani abun ban mamaki, ita ina Najeriya gaba ɗayanta aka ɗora ta, ko da aka gina Najeriya lokacin da su Flourish su abin nan Lugard suka assasa Najeriya, ina suka yi magana sun assasa ta bisa addini na musulunci, kuma wannan addinin na musulunci a ɓangaren makaranta ta sunnanci wadda za ta kare sahabbai? Yaushe aka yi wannan? Ina ke a tsarin Najeriya?
Da za a ce an ba a kafa ƙasar akan zagin sahabbai ba.
Wato tun da ba a kafa ƙasa kan zagin sahabbai ba, wato wani abun ban mamaki da takaici, waɗannan mutanen sun yi ƙaurin suna sosai wurin su ji a zagi annabi ko a zagi Allah ko a yi wani abu, amma ba za su yi magana ba. Amma saboda ni, saboda shi layin nan na Banu Umayya layi ne wanda yake ƙoƙarin shi aikin shi ya daddatsa musulmi. Abin da suke tafiya kan shi kenan. Me ya kawo magana ka ce ya su kai magana cewa a dadda wai a ɗauki mataki a wannan, wanda alhali kai ka san tsarin ƙasar nan ba bisa addinin musulunci ce ba, bisa addinin kiristanci ce ba, ruwan shi da kowane addini.
Gaskiya.
Tsarin ƙasar nan ya baka tsamar damar cewa ka fito kai duk abin da ka ga dama ma, saboda rashin hankali ne tsarin.
Gaskiya.
Tunda ai mu abin da Allah ta'ala ce mu inna dina inda Allahi al-islam,
Mm.
babu wani addini a wurin mu sai musulunci. Amma shi wannan tsarin tunda ba bisa hankali aka dora shi, mahaukata ne suka zanna suka rubuta shi. To sai aka ce maka kana iya duk abin da mutum zai bauta, in kyankyaso zai bauta ma yana da majal a cikin kundin tsarin gwamnatin Najeriya.
Haka ma garin musulmi duk sati sai an zo an zagi Allah, an yi shirka duk ƙarshen sati, duk Lahadi ba a taɓa kira kuma a yi abin nan.
To kaga kenan ashe a cikin mu ɗauka a Najeriya akwai wasu mutane sunansu masu zagin sahabbai. To dan suna zagin sahabbai a cikin wannan ƙasai, to ina ruwan gwamnatin Najeriya ta magana kansu? Babu shi. Saboda ita ta ce kowa yana iya cewa shi bautar shi zagin sahabbai ne. Dole a ƙyale shi a kundin tsarin mulkin ƙasa.
Sannan magana ta hankali, da sahabbai da mahaliccin sahabbai wanne ya fi wani?
To
Duk Lahadi za a je a zagi Allah, za a yi shirka, a ce Allah uku, a ce abin ne Kiristoci suna yi.
ga to alayyata halin. Sannan kuma yake magana idan aka ci gaba da zagin sahabbai ana yin shiru, ba a san irin da matan manzon Allah yake cewa Allah kaɗai ya san musibar da gwamnatin Najeriya za ta faɗa. Sai mu tambayi Balalau, daga ciki ana zagin Allah a Najeriya wanda shi Allah shi ya sabon. Daga ciki an sha zagin manzon Allah ɗaya ba ɗaya ba biyu ba uku ba a Najeriya. Ba mu taɓa ganin Wani abu da Wahabiyawa a Najeriya suka hito suka yi ba. Ko rana ɗaya. An shayi ba so ɗaya ba so biyu ba, an yi a jarida, an zana manzon Allah, an wulaƙanta. Ba mu taɓa jin wani motsi da Banu Umayya Najeriya suka hito suka yi ba har zama inda muke yanzu. Yana magana cewa wato yana kira zuwa ga 'yan ɗariƙa da su samu haɗin kai su yaƙi ko kuma su fito su yi wa'azi. Yana kira ga 'yan ɗariƙa su fito su yi wa'azi kan su nuna mutane ana zagin sahabbai. Sai mu tambayi Balalau, gafata Malam Balalau, yaushe kuka ɗauki 'yan ɗariƙa a matsayin musulmi? Su ba ma kafirai ba ne fa a wurinku, su mushrikai ne fa. Yaushe kuka samu haɗi da su? Yaushe suka bar shirka har suka dawo suka zama musulmi? Kuka samu haɗi da su, kuna kallon su a matsayin 'yan uwa, wanda mutanen nan ko a wurinku kiristo ba kiristoci ba ne, tunda gari kirista ma da su.
Gaskiya.
Mushriki, su mushrikai ne, mushrikai kuke ce musu. To a nan nake so in ƙara ayyana wannan hadisin da muka karanta kan cewa waɗannan mabiya ɗariƙun sufaye ya kamata su sa hankali cikin tafiyarsu. Waɗannan mutanen da mu mabiya makaranta Ahlul Baiti da ku mabiya sufaye gaba ɗayanku da mu ba su kallon ku a matsayin mu, ba su ganin mu suna ce mu kafirai, ku kuma suna ce muku mushrikai. Wani haɗin kai ku kuma har gobe har duniya ta tashi waɗannan mutanen ba za su kiran ku mushrikai ba. Kuma kullum ko wa'azinsu da suka yi na taron Wahabiyawa da suka yi na duniya da suka yi, me suka yi magana?
Mm.
Suka ce nan gaba kaɗan sai an zo an bai ɗariƙa. Daga cikin maganganun suka yi magana. Idan muka ci gaba, ka ce a kafa doka, Malam Balalau, ka ce a kafa doka ta hana zagin matan manzan Allah da sahabbai, ko kuma duk wanda, sannan in ma duk wanda aka samu ya zage sahabbai da a kamo shi a hukunta shi kamar yadda musulunci ya ce. To tambaya nan ga Balalau, ina dokar musulunci take?
Mm.
Ina gwamnati? Shin za a kafa gwamnati bayan an kafa gwamnatin musulunci ne za a kamo shi bayan an canza tsarin ƙasa?
Za.
Za a kamo su masu zagin matan manzon Allah a yi musu hukunci yadda addinin musulunci ya ce, ko yaushe?
Mm.
Kotunan shari'a na demokuraɗiyya ba su da izinin zartar da wannan abu.
Abin da ya shafi addini.
Yawa, abin da ya shafi addini. Shi kuma tsarin mulkin Najeriya ba ruwan shi da addini. To wa zai kamo? Wa zai hukuncin? Ɗan sanda baya kare sahabi, baya kare addinin musulunci, baya kare sahabi.
Dokar ƙasa kawai ke.
Dokar ƙasa kawai yake karewa. Soja baya karewa. Mobile, ya sunan shi ɗan wannan, ya sunan su wannan wanda aka yi daga baya na civil defense ba su karewa. Custom, immigration, abin nan, prison service, duka waɗannan mutanen ba wanda ke kare dokar Allah, ba wanda aka ɗauke shi ya kare dokar Allah bale ya zo kare sahabi. To wa zai kamo? Kaga kenan duk wanda aka zo aka kamo aka yi mai hukunci an zalunce shi, saboda an saba ma dokar ƙasar da yake rayuwa ciki.
Gaskiya.
Za mu iya cewa dokar Najeriya ta zagin sahabbai da zagin addini ta baka yanci, tunda an ce duk abin da za ka yi. To duk lokacin da mutum ya zo ya ce shi addinin shi zagin wani, to ina ruwan gwamnati da ta zo ta yi magana?
Mm. Gaskiya.
Sannan ina ruwan 'yan ƙasa da zo su yi magana? Ba wani wanda ya kamata su yi magana, ba wanda ya kamata ya magana. Saboda me? Zai ce yana da dalili a cikin dokar tsarin mulkin ƙasa cewa kowa yana da haƙƙin ya addinin shi. Kowa yana da haƙƙin ya addinin shi. To tunda kowa yana da haƙƙin ya addinin shi, to ina ruwan wani ya zo ya magana har ya ce a ɗauki mataki kan kuma abin da tsarin mulkin ƙasa ya baka dama?
Babu dama.
Da yake magana cewa in musulmi ne shi a kamo su a hukunta su irin hukuncin na musulunci in musulmi ne, sai ya ce in kuma ba musulmi ba ne
Mm. To.
to ba Yahude ne ko Kirista, kamar yadda Kiristoci suka ce dama 'yan uwansu ne, Wato dama 'yan uwan Shi'a ne, tunda su ne suka fara, kuma Shi'a ɗin ma daga Yahudanci take.
To.
Wato ka san abin da yasa yake cewa wannan Shi'anci dama 'yan uwan 'yan Shi'a, Kiristoci sun ce 'yan Shi'a 'yan uwansu ne, wai zuwa da suka yi jaje ma 'yan uwa Kiristoci, ƙungiyar kan da ta je ta yi jaje a Katsina, to shi ne suke cewa Kiristoci sun ce 'yan uwansu ne, mu yanzu mabiya Ahlul Baiti dama 'yan uwanmu ne, dama kuma Shi'a daga Yahudanci take. Dama Shi'a. To ba mu sai da aka Shi'a ta zama daga Yahudanci ba, duk da yake suna magana cewa ya sunan shi Abdullahi bin Saba.
Abdullah.
Abdullahi bin Saba ɗin nan wanda akwai da yawan malaman duniya suna da suka yi inkarin wujudin shi ma.
Tun asali bil asala.
Wujudin shi ma suka yi inkari. Ina tunanin ba za mu rasa wani abu daga cikin maganar shi ba, ko kuma kafin mu zo nan za mu so mu yi shimfiɗa kaɗan kan wannan magana ta Kiristoci. Idan muka ɗauki zaman da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wa sallam a Madina, gaba ɗaya addinin Musulunci bai hana mu zama da kowa ba, bai hana mu yi mu'amala da kowa ba, ma damar wannan mu'amalai ba ta saba ma a ƙa'idar mu ta addini ba.
Haka.
Kasantuwar Kirista ya zo ya mana jaje ba shi ke nuna cewa Kiristoci da mu da Kiristoci abu ɗaya ba ne. Sannan idan muka tambayi Malam Balalau, taken ƙasarsa da yake karanta, taken Najeriya da ya imani da shi, a cikin taken Najeriya ba an kira ta One Nation ba? Ƙasa ɗaya kira ta, kuma al'umma ɗaya. To ashe shi ma ɗan Kiristocin Najeriya da waɗanda ba su da addini na Najeriya duk yan shi ne a dokar ƙasa, haka ne. Kuma wannan dokar ƙasa ya imani da ita ai.
Lallai.
Imanin shi da ita shi ya tabbatar mashi da cewa shi ɗan ƙasa ne.
Kuma su ma 'yan ƙasa.
Su ma 'yan ƙasa ne kuma.
Kuma abu ɗaya ne.
Kuma abu ɗaya ne. Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. To ina son sai in ya fito ya kankare mana wannan shubuhai ta cikin taken Najeriya da dokar Najeriya cewa ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. In yi ƙalubalanci wannan, to sannan sai mu san shi ma Kiristoci ba 'yan uwan shi ba ne.
Haka.
Amma mu abin da muka sani, addinin mu ya ba mu damar mu'amala da kowane ne mutum, saboda mutum yana da muhimmanci.
Gaskiya.
Bai isa ya hana ka addinin ka ba, kai kuma ba za ka hana shi ba, saboda addini ba da ƙarfi ake kawo mutum in shi ba. To tunda haka ne, waɗannan mutanen sun zo sun tausaya saboda dabbanci da rashin hankali da dabbobi suka aikata a kanmu ƙarƙashin nizami na mahaukata, wannan gaba ɗaya kuma mahaukata ke jin shi.
Gaskiya.
To wannan tsarin shi ya ba da dama Kiristoci su zo su yi mamu, sannan mun kuma dorar da musiba za ta iya samun su a matsayin mutane wanda muke zane da su lafiya da abun nan. Addinin mu ya ba mu dama mu je mu jajanta musu.
Gaskiya.
Ba wani dalilin da ba za mu je mu jajanta musu ba, babu.
Gaskiya.
Ko kuma mu ga makiya sun zo sun duro masu, idan muna da dama ba su kariya, za mu ba su kariya, kamar yadda Malam Hafizahullah yake.
Kuma kamar yadda Manzon Allah ya zauna da su a Madina.
Kamar yadda Manzon Allah ya zanna da su, ya zanna da Kiristoci, ya zanna da Yahuda.
Kuma har yau kuma ga Allah ya basu a bisa addinansu.
Daga ƙarshe yake magana cewa, daga ƙarshe Balalau yana magana cewa duk hukuncin wanda ya zagi mata annabi da hukuncin wanda ya zagi a sahabin annabi daidai yake da hukuncin manzon Allah.
Subhanallah.
Wannan ina ka samu wannan magana? Tsabar tsintsago da rashin hankali. Ina sahabi, ina manzon Allah? Duk duniya baka da mai wannan matsayin, baka da mai wannan matsayin, wato a ce da duk abin da ya shafi shi ya shafi manzon Allah in ba Ahlul Baiti ba. Amma babu matan manzon Allah, babu sahabbai.
Gaskiya.
Babu matan manzon Allah, babu sahabbai.
To mu kuma za mu tabbatar muku idan ka ce haka, duk wanda ya zagi sahabi ko ya zagi matan manzon Allah, kamar ya zagi manzon Allah.
Kamar ya zagi Ya zubi.
To mu kuma za mu ce maka ba mai wannan matsayi in ba Ali ba a cikin sahabbai, sai Fatima, sai Hassan da Husaini, a nassi na aya da hadisin manzon Allah. A nassi na aya da hadisin manzon Allah.
Haka.
Saboda mi? Saboda su kaɗai ne, shi Ali shi kaɗai ne wanda Allah ta'ala, shi kaɗai ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Fatima da Hassan da Husaini manzon Allah ya kira su a matsayin su ne shi, shi ma su shi ne su, sai su.
Haka. Ranar mubahala.
A ranar mubahala. A ranar mubahala.
Da nassin Alƙur'ani.
Ga nassin Alƙur'ani, lokacin da Allah ta'ala ya umarci Yahudawa suka zo su yi mubahala da manzon Allah, manzon Allah ya fito na da abana ana wa abana'akum ko wa anfusuna wa anfusakum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusuna wa anfusakum.
Wa nisa'ana wa nisa wa anfusuna wa
Wannan anfusana din da ya fito da su, sai fito da shi da Ali. Wannan a nassi na Alƙur'ani kuma a aiki na manzon Allah yana nuna da Ali da manzon Allah abu ɗaya ne, ba su da bambanci.
Haka.
Ba su da bambanci.
Haka matanmu ma sai zama da ya zo da sin.
Matanmu kuma bai jawo Aisha, bai jawo Hafsa, bai jawo wasu daga ciki ba, bai jawo Umma Salama ba, bai jawo kowa ba, sai ya ɗauko sai da Zahra. ‘Ya'yanmu kuma abana'ana ɗin da aka yi magana, sai ya ɗauko Hassan da Husaini. Sai ya ɗauko Hassan da Husaini. Wannan su ya nuna cewa waɗannan su ne haƙiƙan manzan Allah, sun yi tarayya da manzan Allah a komi in banda nubuwa.
Haka.
In banda nubuwa. To shi Alin nan da ake magana, Ibn Taymiyya a cikin littafin shi Minhajus Sunna,
Haka.
kamar yadda kowa ya ji nafsin abin da wani da ake ce ma wai Dr. Jalo.
Za mu so kafin ka abin nan, wannan ayar da aka kawo ɗin kama ba da address ɗinta. Ali Imrana aya ta 60, aya ta 61.
Cikin suratul Ali Imran ne. Na.
Ayar mubahala kenan.
Wannan idan muka koma za mu ga nafsin abin, haƙiƙanin abin da Dr. Jallo ya yi na zagin Amirul Mu'minina, yana cewa Ali munafiki ne.
Subhanallah, subhanallah.
Astaghfirullah, subhanallah. Ya siffanta Amirul Mu'minina da nifaka da munafici, ya ce kuma bai imani da manzon Allah ba. Sannan ya ce shi mutum ne mai son mulki kuma ya bar duniya bai ba. Nafsal ibara ta Ibn Taymiyyah da ya kawo a Minhajus Sunna. Amma kuma suka yi ta mai kabbara.
Iyazu billah.
Shi fa wannan Alin wanda manzon Allah ke ya siffanta da cewa shi shi ne.
Ko babu wannan ma yana cikin sahabbai.
Idan yana cikin sahabbai, to a lokaci guda shi sahabi ne, a lokaci guda kuma yana cikin khulafa'ur rashidun da suka kira, kuma yana cikin mutum 10 da aka yi ma bishara da aljanna.
A lokaci guda kaga an zagi sahabi ne. Kuma ashirin mubashir.
Kamar da yake mun.
Amma an kira shi da munafiki a lokaci guda kuma ba ce an zagi sahabbai.
Idan akan wannan magana din, ta shi magana kan Amirul Muminin, akwai littafin wannan na wannan Alqadil Qudat Sheikh Muhammad Mar'i Al-Amin, suna cewa an tsaki haka nake sare. Shi ya rubuta wannan littafi ne, malamin sunna ne ya koma Shi'a. Sunan littafin Limadha ikhtartu madhhab Shi'a madhhab Ahlul Bait alaihim salam. Daga cikin littafin shi a shafi na 332, a cikin wannan shafi na 332 me yake magana cewa kan Amirul Mu'minin? Afwan, 322 nake so in ce, afwan. A cikin shafin shi na 322 yana magana cewa ya kawo
Na.
Kan dai maganar sahabbai kenan.
Kan magana sahabbai ne yake magana, da kuma shi Amirul Mu'minin ɗin da yake magana matsayin shi. Yawa. Gashi nan inda yake magana cewa wato saboda muhimmancin Amirul Mu'minin wanda muka sani yana da tsabin tsantsagwarin wannan muhimmanci a wurin manzon Allah
Sallallahu alaihi wa
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallam.
Shi wannan shine manzon Allah ya ce wanda duk ya zagi Ali ni ya zaga, wanda duk ya zagi Ali ni ya zaga.
Subhanallah.
Manzon Allah ya ce wanda duk ya zagi Ali ni ya zaga. Man sabbani,
Man sabba.
man sabba Ali faqad sabbani, wa man sabbani faqad sabba Allah subhanahu wa ta'ala.
Iyazu billah. Iyazu billah.
Wannan Ali kenan, kuma shi kaɗai ke da wannan khususiya a cikin abin nan. To sai mu diba mu gani. Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunna shi yana cewa da yawa daga cikin sahabbai sun kasance suna gaba da Amirul Mu'minin. Da yawa daga cikin sahabbai suna gaba da Amirul Mu'minin, inji Ibn Taymiyyah a Minhajus Sunna. Nan ga abin da manzon Allah ya ce, duk wanda ya zagi Ali, duk wanda ya zagi Ali ya zage ni, wanda duk ya zage ni ya zagi Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya zagi Allah.
Wannan Ali wane ne? Wannan Ali wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ji da shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya siffanta shi da shi ne, ni ne kai, kai ne ni. Duka waɗannan abubuwan, amma Banu Umayya ba su iya saurara ma Amirul Mu'minin ba. Za ka ce me yasa? Za mu ce maka ka koma Sahihul Bukhari. Kafin mu je nan, gashi inda yake wannan mai wannan littafin yake magana. Daga cikin tsananin gaba da Mu'awiya wanda yake da Amirul Mu'minin shine har ya halasta zagin Amirul Mu'minina bisa manabir na musulmi,
Mumbari kenan.
mimbari na musulmi, kuma ya umarce su da su la'anci Amirul Mu'minin Ali.
Ma'ana aka umarce su da zagin sahabbai.
Yawa, Mu'awiya ya umarce su da su zagi Ali bisa mimbari. Ko suna cewa tsawon shekara 40
Ana zagin sahabi.
ana zagin Amirul Mu'minin, ana zagin sahabi, wanda kuma shi wannan sahabin yake da matsayi mai girma a wurin Allah subhanahu wata'ala da wurin manzon Allah.
Ko ba kuma khalifa na huɗu.
Ko ba komai khalifa na huɗu ne. Kamar ya gashi inda yake cewa qala yawman li Sa'ad bin Abi Waqas, wata rana Muawiya ya ce ma Sa'ad bin Abi Waqas, ma manaka an tasubba Aba Turab, me yake hana ka ya kai Sa'ad, me yasa baka zagin Abu Turab? Abu Turab wa ne wannan? Ali, Imam Ali alaihi salam. Sai shi Sa'ad yake magana, amma ma zakarta thalathan qala hunna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi falan asubbahu. Abubuwa guda uku za su hana ni in zagi Amirul Mu'min. Li'an takuna Na'am.
Ya ba shi amsa kenan.
Me yasa ka hana? Yace saboda abubuwa guda uku. Li'an takuna li wahidatun minha ahabbu ilayya min humrin na'am. Wato ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ya same su, wato da a bashi jajayen raƙuma, to gara a bashi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku. Sami'tu, sai yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul wa qad khallafahu fi ba'd magazihi. Kamar da ruwa ta zo, ya manzon Allah ya nasabta shi, ya halifantar da shi ko ya sa shi a matsayin mi khalifan shi.
Ya halifantar da shi.
A ina?
A cikin wasu yaƙuƙan shi ya umarce shi ya zama kwamanda ko kuma khalifan shi a waɗannan yaƙuƙan.
Ya ƙoƙar.
Amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyyi ba'di. Shi a ruwaye kamar yadda ta zo yana cewa manzan shi Imamu Ali yake cewa zaka bani tare da mata da ƙananan yara a Madina kenan a yaƙin Tabuka.
Haka.
Sai manzan Allah ya ce amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyyi ba'di. Manzan Allah ya ce mai shin ba za ka so ka zama Haruna, matsayin Haruna a wurina ba, matsayin Haruna, Harunan Musa a wurina?
Kamar ma'ana matsayin Haruna a wajen Musa.
Matsayin da Haruna yake da shi a wurin Annabi Musa, manzon Allah yake ce ma Amirul Muminin ba za ka so ka zama haka ba a wurina?
Sai dai kawai babu annabta ne. Ma'ana shi Harun ya halifan.
Shi wannan matsayin na Haruna yana da annabta, amma shi na Ali illa annahu la nabiyya ba'di. Sai dai kai ba za ka zama, sai dai cewa babu annabi a bayana, wato ba sauran annabta.
Ma'ana shi matsayin na Harun ga Musa.
Dukkan matsayin Haruna a wurin mu yawwa, duk yawwa, to wannan shi ma za mu yi magana.
Misali ka ya Harun ya matsayin zai kasance.
Dukkan matsayin Haruna a wurin Musa, Imam Ali yana da shi, sai dai mi illa nubuwa. Waja'al cikin suratu Taha inda Allah ta'ala ke cewa waja'alli waziran min ahli, Annabi Musa kenan yake roƙon Allah ta'ala, waja'alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bi adri wa ashrikuhu fi amri.
Misali. Haruna Shi ne wannan Harun ɗin.
Shine matsalar Haruna, shine manzila ta Haruna. Amirul Muminin kawai ke da wannan. Kuma to babu wanda ke ahalin manzo Allah in ba sahabi ba, in ba Amirul Muminin.
Kuma shi ne min ahalihi. Duk cikin sahabbai Amirul Muminin shi ne ke.
To shin wannan abin da Haruna ya nema, wai da Musa ya nema, an karɓa mashi? Me Allah ya ce? Allah ta'ala ya ce qad utita su'laka ya Musa. Qad utita su'laka ya Musa. Qad wanda ke nahu ya san qad in ta zo bayan fi'ili madi tabbas an yanke abun. Duk qad in ta zo bayan fi'ili madi to tabbas an riga an yi abun, wato tabbas an ansa ma Annabi Musa abin da ya tambaya.
Haka. Abin da ya tambaya. Haka.
To haka manzon Allah kenan, tunda ya ce qad utita su'laka ya Musa. Saboda qad in ta zo bayan fi'ili mudari'i tana ba da ma'anar wani lokaci, amma in ta zo bayan fi'ili madi tana tabbatar da hukunci.
Haka.
An yi abu, tabbas an karɓa maka abin da ka nema Musa. Wannan daga cikin wannan. Amma idan muka koma a cikin wannan littafin na Ma'alimul Islam al-Umawi na Sayyid Kamal al-Haidari, ya kawo shi kuma hadisai wanda suke magana
Na'am. Akan sahabbai ɗin.
akan sahabbai, akan shi Amirul Mu'minin dai, matsayin Amirul Mu'minin, kuma ruwaya ce wacce take kowa ya tabbatar da ita.
Matsayin Amirul Mu'minin. Aha. To kafin mu je gaba malam, ko za mu je hutun rabin lokaci kafin mu shiga wannan littafi na Malam Sayyid Kamal Haidari. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.